Madubin Afirka. Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Madubin Afirka, wanda a wannan mako, mako na uku kenan da muke tare da Malam Muntari Alasan, wanda a makon da ya gabata an ji yadda aka kai kuɗin fansashi bayan barayin daji sun yanka mishi naira miliyan 20. An samu da ƙyar da ƙyar, an si da gona, an si da mota, an si da waye, an si da meye, sai da aka haɗa naira miliyan 12,500 aka samu aka tafi kai wannan kuɗi. To fa idan ba ku manta ba, wanda ya kai kuɗin shi ma fa aka haɗa da shi da kuɗin aka ƙara riƙewa. Malam Muntari, barkanmu da dawowa a wannan makon.
Yawa, alhamdulillah.
An zo lafiya?
Lafiya lau, kuna lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Allah. Malam Muntari, a makon da ya wuce an riƙe ɗan kai kuɗi.
To, alhamdulillah. Kuɗi. Yawwa, an riƙe ɗan Fulani ne wanda ya je kai wannan kuɗi, suka riƙe shi. Daga ƙarshe shi wanda ya aike shi, sai da aka kuma tura kuɗi naira miliyan 2 kanan aka fito da shi.
Kwanansa nawa?
Kwanansa 9.
Sannan aka karɓo
Sannan aka karɓo shi. Kuma bacin an karɓo wannan kuɗin an dawo, sai shi wannan wani Safiyana a nan Rijiyar Zaki yake. Sai yake cewa to yanzu ranka ya daɗe, yake gaya wa barayin, yanzu kun kama mutum wanda ya kai kuɗi kun riƙe shi, to yanzu waye je kuma kawo muku kuɗi? Ya ce wannan kuma na ɓata sana'a ku, kuna lalata sana'a ku, yanzu za ku ci gaba da haka.
Abin da duk sai an lallaba su.
Abin sai a lallaba su. Ita za ku tafi da haka, shirin ba zai yiwu ba. Ai ya kamata wanda ya kawo kuɗi ku rabu da shi lafiya, gaba ma zai kuma kawo na wani, hankalinsa ba zai tashi ba. Amma yanzu sakamakon inda haka ne, ya za a yi haka wannan matsalar ta ƙara faruwa? Saboda haka dan Allah ranka ya daɗe, shi na ɓangaren mu kenan ya ce dan Allah kar ku ƙara irin wannan. Yanzu gahi kun ce sai yaron nan kun yadda miliyan 12,500, gahi kun ce sai ya kuma ƙaro miliyan 5. To yanzu mun hanga, mun hanga, mun hanga, he dai idan ba za ku ba da yaron nan ba, mu haƙura, mun yafe, mun haƙura. Domin iya abin da muke da shi da na mu da nasa da na 'yan uwansa komai ya ƙare. Saboda haka ku taimaki yaron nan ku sako shi. In ko ba za ku tausaya ba, to ku ƙyale shi. Duk ma abin da Allah, in Allah ya sa ƙasarsa a nan take, Allah ya sa mu cika da imani. Haka yan uwana suka gaya wa annan mutane, ina ji ina kallo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To daga ƙarshe suka kuma cewa to tun da ni za su tausaya min, a kawo musu miliyan 4.
Kuma dai.
Daga ƙarshe dai da aka samu wata 2 kanin yan uwanmu suka je, da kyar aka samu 500,000.
A bayan wata 2.
A bayan wata 2. Aka shiga wata na uku, suka koma cewa fa
An shiga wata na uku bayan kai kuɗi.
Yawwa.
A lokacin kai ka shiga wata na bakwai ke.
Na wata na bakwai kenan. Watan azumi shine wata na bakwai.
Wannan azumin da ya gabata.
Wannan azumi da ya gabata shine wata na bakwai. Sai aka kuma kawo musu wannan kuɗi, he suke gaya min.
500,000 ɗin.
500,000. Suka ce don ubanku in ba gyaɗa za a siyo muku ba, mu yanzu tsakaninmu ba magana cinikin miliyan 1, ba magana 500,000. In za ku saki jiki ku kawo ku karɓi ɗan uwanku, ku zo ku karɓa. Idan ko ba ku zan ɗan uwanku, wannan kuɗi da kuka kawo mana mun ci banza mun ci wofi, wallahi kashe ki zami. Sai da aka kuma daɗewa kane he shi da kansa addu'a ce tafi ƙarfin babban da bakinsa yake cewa ranar Talata sallah ya rage haura kwana 3, sai ke cewa ya faɗi suna na ce Muntari direba, in Allah ya yarda a gida za ku je ku yi sallah.
Ikon Allah.
Yan uwanku ma ga nan mun daidaita da su jiya, ban gaya ma ba, yan uwanka mun gama daidaita da su, za su kawo naira miliyan 1.5. Mun tausaya, amma kai muka tausayawa, ba su ba, domin kuɗi duk da kuke cewa garinku ba ka da kuɗi, ya ce dan ubanka kuɗi suna nan a gidanku, hahun huna sun yi. Na ce Eh, nake cewa ranka ya daɗe, wanda yake a hunhuna ai ba zai fito da wannan kalar wannan riga ba.
Kai ɗin?
Saboda haka wallahi naira 20 wallahi ba ni da ita a gidana. Na ce ni abun ma da nake tsoro gahi ina ta daji, ina daji cikin tashin hankali. Ni ba ni nake jin kaina ba, wanda na baro mace biyu da 'ya'ya har da mai tsohon ciki, su da su nake kwana, da su nake tashi. Sai wannan babban yake gaya mun, kawo Ali, yake cewa in ka ya kwantar da hankalinka, a gida za ka je kai sallah. Na ce a gida zan sallah. Na ce to Allah na gode, Allah saka da alheri, Allah kai mana mu fita. Sai ce amin. Ranar Alhamis ana gobe Idi, sai kuma zuwa da safe ya gaya min, ya ce yau yau ɗin nan, yau yau ɗin nan, in Allah ya yarda wanda ya to kawo wannan miliyan 1.5 cikon kuɗi kenan. Saboda haka ga nan ya zo Gumi, mun yi waya da shi, amma ka bani awa 3 ko 4, za ka ji mai mashin ya zo ya ɗauke ka. Na ce to shikenan. An yi sallah a zahar, har sauran abokan wanda muke ɗaure da su suna cewa to fa mutanen nan ina ji fa irin na wancan karan za su yi muku. Sai na ce in Allah da ba su yi mana wannan alkawari da su ki cikawa ba, in Allah da wannan karan za su fitar da mu, za su fitar da ni. Ana yin sallar la'asar sai na ji mashin irin nasu, ko slow, in ina slow ma ba za in ba dafa kai ba, ba ka ce wannan mashin bare. Sai aka kawo wannan kuɗi. Wannan shi mai mashin da ya je ya karɓo kuɗi a Burusu. To a misali yanzu tafiya ce kamar daga nan zuwa fly over, nan ne matattaranmu inda muke a ɗaure da iyalansu da komai. To za a yi kamar tafiya mil 5, sai su tare mu, sai suka tsaye da mu a nan gurin, suka ce to wanda zai kawo kuɗi daga can garin da hi bakonka ya tsaya iya inda ya tsaya, to wannan mai mashin ɗin hi in ya kawo wannan raguwar kuɗi, shi kuma zai kuma fita da ku bakin titi. Daga nan
Kai an sallame ka.
mun Irga kuɗi sun kai, sun kai, sun kai. Aka irga, sai suka ce da ni in miƙe tsaye in yi tsalle akan kuɗin. Ko wani dusar ɗin suke tunani a cikin wannan kuɗi.
Kuɗin da aka kawo.
Wanda aka kawo namu ba.
shine ka miƙe kai tsalle a ciki.
Sai da na miƙe tsaye ne tsalle akan kuɗin. Sai na ce to ai ranka ya daɗe, ga hile da ta fahe. Sai ya ce to ba komai. Sai na ce to ranka ya daɗe, za mu tafi, Allah ya saka da alheri, mun gode, mun gode. Sai ya ce da ni Allah ya kai ni gida lafiya. Har na hau mashin za mu tafi, sai na lissafa wannan mazan kuɗi da aka kawo musu, zan tafi ba ni da naira 10, ba ni da komai. Sai yake cewa da ni, sai na ce to ranka da za mu tafi, bakin gashi ya bushe, ko wani abu zan dan gani na sha'awa a hanya zan siya.
Ka tambaye su?
Na tambaye su. Sai ce, sai ya faɗi suna na, ce Shage. Sai ya ɗauko kuɗi naira 10,000 a gaban aljihunsa, sai ce unguwana, duk abin da ka gani a hanya ba sai ka roƙa ba, sai ka siya. Sai ya ce to na gode, Allah saka da alheri. To muna fitowa titi, he bayan Allah he suka fito suna barka da arziki, barka da arziki.
Mutanen gari?
Mutanen gari kenan, kamar mun hawo bakin titi. Mutanen gari ya barka da arziki, tunda sun saba ganin irin mu da suke fitowa daga daji.
Daji, eh.
Irin wanda aka kwanci aka hirya. suka fito.
An gashi An gan ku kun fito buju buju.
Gashi an gani Futu futu. Sai kawai ni har sun bani tsoro, nake cewa to yanzu wannan ko gudu zan yi, ai ko in na gode su yan gari ne sun fi ni sanin komai a nan gurin.
Ka ruɗe.
Saboda ka sai na haƙura. Ai wahalar da na yi a can bai zama wannan lalle in kuma shan wannan ba, amma sai na dake.
Barka da arziki. Na ce yawa. Muka gaggaisa, sai suka ce biyo mu. Sai na bi su, muna ta tafiya irin ƙauye ɗin nan, ana ciyayya, wannan gida a fito da abinci, wannan gida a fito da abinci, wannan gida a fito da abinci.
Da daddare ne?
Da magariba ne, ƙarfe 7. Sai aka kwawaro min kwano ɗaya, aka ce ka ci iya cinka. Da na gama cin abincin nan, suka je suka siyo min biredi na 1000, wara ta 1000, komai na lahehi, saboda na daɗe ban samu abinci irin wannan ba.
Allah sarki.
Na daɗe, ruwa ma na sha kamar roba wannan biyu. Shikenan suka ce ina ne yake ma ciwo, a kai ka gurin mai magani. Na ce ni in ban da raunin nan, shi ma rauni ɗauri ne.
Eh, wannan raunin na kafa?
Na kafata.
Na'am.
Raunin nan da suka yi min gurin ɗauri ne, he an ja kaban yadda ake jan, ake ɗaura kara a ja ko itace.
Tunda ka ce da Kacan babur fa?
Da kacan mashin ta Honda, da ita in aka ja aka ɗaure ka, in ma baka kayi sakwa-sakwa, za su kuma ja da iya ƙarfinsu. Kana cewa wayo Allah, kafa ka ta ciwo take yi, kafa wannan ankwas tasu ta kacan mashin tana ci min jiki, ta shiga cikin naman jikina. Za su ce to don ubanka idan ka ƙara yin wata magana akan wannan, wallahi mun kai ka. Saboda haka duk yadda ka tsinci kanka, ka yi haƙuri. Ba ma son surutu ko tari idan ka yi, wallahi sai an zo da kan bindiga. Fitsari idan zan yi, mutum biyu ne a bayana suna gadi na. Idan bacci muke yi, koya ko tari kai ko wani atishawa idan ka yi, sai an zabga ma zagi a ce me yake faruwa, ba za ku yi mana hiru ba. Ba sa son hira, ba sa son wani abu. Su kawai sun ce su inda sun kama inda kuɗi mutum, Allah mai mafita. Idan babu kuɗi, to a nan za ka dawoma. Idan da suka gaji, ba shawara za su yi da wani ba, kai ka kawai za su yi ka ba duniya. Su ma su ce yan uwanka in mugunta ce ma suka sa suka ƙi kawo kuɗi, to mu mun kai ka, je su riƙe kuɗinsu. Mu da mu yanzu akwai wani gaye a cikinsu, aikinsa kenan shi kuma kisa.
Shi kuma?
Aikinsa kenan kisa. Yanzu idan ka kalli fuskarsa, yadda ka san fuskar kutu, irin wannan abin gwaggon biri, haka fuskarsa take, saboda hiji shan jini kawai shi ne sana'arsa.
Inna lillahi.
Shan jini kawai shi ne wannan.
Aikinsa a wurin.
Aikinsa kenan. Wannan rauni an man targaɗe ya fi 100 a dukkan jikina, gaɓoɓin da suke a jikina, ƙafafuwa na sun kumbura, kaina ya kumbura.
A wurin.
A kowanda ma da aka farke mai kunne saboda irin duka nan tsakiyar kunnensa, fata gaba ɗaya ta faɗi ƙasa.
Ɗazu da muke zance ta bayan fage, ka ce akwai dukan da aka yi maka sai da wannan sandar kiwon ta karye a jikinka.
To haka ne, wannan sanda garin duka da wannan ta tsinke a jikina. Sakamakon mai sakamakon ba a ba yan uwanmu ba su ba su abin da suke so ba. Saboda haka in gaya wa yan uwana da babban murya, duk yadda za a yi su je su kawo wannan kuɗi domin lafiya ta ta tsira. Saboda haka idan kuma sun ƙi kawo, ba su kawo wannan kuɗi ba, wannan dukan da muka yi ma kaɗan muka yi ma, kaga dai goron mu, sandan mu ga hidan ta karye a kanka. To amma sai wasu gororin sun kuma karyewa a jikinka. Saboda haka ka tabbatar da iyayenka lalle lalle nan gurin ba gurin wasa ba ne, su kawo kuɗi ka fita. In ma baka kawo kuɗi ba, kai ka zabi. Ko wannan miliyan 12n da aka kawo muka ƙi sakin ka, wallahi tallahi ba za mu hangi wannan mun ci wannan kuɗi ba.
To Malam Muntari, bayan an fito da kai wannan gari, a ranar kuka kamo hanya zuwa Kano?
To. A ranar me shi wanda ya aika da kuɗin da kanan Rijiyar Zaki sai ya ce to duk yanda za a yi, ya gaya wa wanda ya kai kuɗin, lalle lalle a daren nan ko mota in nawa ce a kawo mu Tambol. Kan mu kwana, mu yadda mu kwana a wannan lungun, ga magariba ta yi, isha'i ta yi. Daga ƙarshe haka muka je aka daidaita da wani mai ƙaramin mota ₦40,000, ya kawo mu Tambuwal ƙarfe 2 na dare. Daga nan muka kuma hawa mota Muka roƙi wani mai Marsidi wagon, muka ce don Allah ga a halin da muke ciki, ka tausaya mana zuwa Sokoto, amma za mu baka 1000. Ya ce 5,000 5,000 ne. Ya ce ba a tonawa. Ya ce ku hau, Allah ya kiyaye. Ya kawo mu ta Sokoto. Nan muka je, daman wannan bayan Allah na Burusu sun taimake mu da kaya kala ɗaya wanda zan sa.
Na sawa.
Suka bani takalmi wanda zan sa. Da na zo nan tasha, na je na sai irin jakar oman na, na higa gidan wanka. Ban fito daga ɗakin wanka ba sai da aka yi sallah asuba.
Subhanallahi. To masu kallon mu, domin jin bayan fitowar Malam Muntari da ga wannan ɗakin wanka, sannan kuma da yanda aka yi ya shiga, ko kuma in ce ya je gida Kano, kada ku matsa ko ina, bari mu je takaitaccen wato hutun rabin lokaci, muna dawowa.
Madubin Afirka. Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, shirin Madubin Afirka kuke sauraro daga nan tashar Madubin Afirka, wanda ake haska wannan shiri a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare. Kana kuma ana haska shirin a tashar nan ta Dalla Dalla TV da ke kan satellite da misalin ƙarfe 8 kuma na daren Asabar ɗin. Malamin Tari, barkanmu da dawowa.
Yawwa, madalla Hajiya Hassan.
Malamin Tari, ka dawo Sokoto, ka shiga ɗan jakar omo leda guda.
Na dawo. Leda
Tunda ka shiga ban ɗaki baka fito ba sai bayan sai kusan asuba.
Sai da Ya asuba.
Wato sai da ka yi wanka.
Sai da ne wanka.
Na'am.
Sai da ne wanka kanan na fito, na zo waje ƙarfe 6 ta yi na safe.
Safe.
Kanin he daga shaguna ana ta aski, he na je gurin mai aski, na je min aski, he na je sanda ya min askin, he na je kuma ai yanzu fa a duniya nake. Sannan na tabbatar ne ina duniya.
Allah sarki.
To wannan kuɗi da suke a jikina babu su wanda za su kawo ni Kano. A matsayina na direba, sai na roƙi wani ɗan acaɓa, ga ranar Idi ba motoci wanda za su to Kano, ga jama'a ba motoci.
Direba, na'am.
Sai na zo nan Welcome to Sokoto, na zo na roƙi 'yan kamahenmu, suna gani na kowa ya runguma kai a hannu.
Allah sarki.
Ya ce Subhanallahi, lafiya mai Kano, ɗan Kano lafiya? Na ce wallahi kunji kunji da halin da nake ciki. To akwai wani direban homa ɗan Gombe ne ya zo Sokoto. Sai na ce kai man arziki, zan baka 5,000 ka sauke na a Kano. Sai ya kuma cewa a'a, ai tun da dan uwa ne kuma ga sabuwar nan dan gehi kake yi, kowa ya san ga a halin da kake ciki, Ka riƙe kuɗinka.
kake ciki. Allah
In mun tsaya a hanya, in ka ga abin sha'awa ka siya da wannan kuɗin.
siya.
Sai na ce to alhamdulillah. Ya ce ka gama, hau gaba, kana kusa da ni.
Allah sarki.
Tun da kai ma direba ne dan uwana. Alhamdulillah, ya kawo ni, ba inda ya sauke ni sai a kwanan mu ta Tofa. Sanda ya sauke mu misalin ƙarfe 7:30 Na dare.
Na dare.
Nan kuma daman yan uwa sun tabbatar dama an sako mu muntu. Mu ko ba ni da wayar da take a hannuna, ballanta na ta mizin da ni a hanya, ina guri ina, ina guri ina. Amma fa da na zo gida, wallahi a iya wajena banda ƙofar gida mutum ya fi 1000. Barka da arziki, gida ya zama kasuwa. Daga ƙarshe aka ce a yi maza a je a duba lafiyata A asibiti.
asibiti.
Nan ma asibitin mutanen sun yi abin ya yi yawa, sai aka ce a tafi cikin garin birni. Aka je Hotoro, wani private na asibiti na wani Dr. Salisu Tofa. Ya je aka dudduba mu, aka yi mana abin da za a yi, aka ba mu magunguna. Sai da muka yi sati ana kula da mu, ana kula da lafiyata. Da aka yi sati aka dawo, shine kuma gahi jama'a sun yi iyayensu komai, yanzu ba mu da hi.
Yanzu kafin mu je ga wannan, mai ɗakin ka da ka bari da juna biyu, an sauka, mai aka samu?
An sauka an sami wannan Arfat.
Masha Allah. To Allah ya raya shi.
An samu Dauda.
Shi ne ake cewa Arfat.
To Allah ya
wanda na bar cikinsa, na dawo kuma na tara an haife shi.
Har ya fara wayo.
Har ya soma wayo a yanzu ɗin nan. Ya soma wayo.
To yanzu, Malam Muntari, ya rayuwa take?
To yanzu dai mu dai abinda ko faɗakarwa da 'yan uwa, wanda ma yake maƙiyanka ne, wanda baya ƙaunarka, ya ringa ganin wulƙitawarka, to muna mai wannan fatan kada Allah ya bashi ikon ya shiga wannan matsala da muka shiga ciki.
Amin ya Allah.
Domin wa'annan mutane ba su da sabo, sabonsu kuɗi. Idan babu kuɗi su aika mutum da mutum lahira. Su abin da suka faɗa da nan suka fi wari, nan suka fi tunƙaho. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hirya su idan masu hirwa ne, idan ba masu hirwa ba ne, Allah kai ka san yadda za ka yi da bayanka. Alhamdulillah.
Malam Muntari, yanzu wana saƙo kuma za ka bayar ga al'umma na ƙoƙarin kare kansu kar ma su yadda a shiga da su daji?
To alhamdulillah, yanzu bayan Allah ya irin mu talakoki wanda suke hawa mota ba sa hawa jirgi. Saboda duk yanzu wanda zai tafi daga Sokoto zuwa Kano, ana buƙatar ka fito ƙarfe 6 na safe. Ba a san magariba ta ma a hanya. Duk inda magariba ta ma tsakanin jihar Katsina da jihar Zamfara, to ka faka ka nemi gari, babban gari inda yake da tsaro. Fatan da zan wa al'ummar musulmi, su faka su haƙura sai Allah ya kai mu gobe, ido na ganin ido, kanan sai a ɗora daga kai inda aka tsaya. Wannan shine fata na da al'ummar musulmi. Allah ka kare kowa da kowa, kuma da muke tare da ku, Ubangiji Allah ya sa ku gama lafiya.
Amin.
Abinda kuke nema duniya da lahira, Allah ya baku.
Amin.
Allah ya kara ma annabi daraja. Allah ya taimake mu. Allah ka ba mu nasara, ka ba mu jagoranci.
Amin.
Amin summa amin.
To Malam Muntari, muna godiya, da fatan za a isa gida lafiya.
Alhamdulillah, amin wa alaikum.
To masu kallon mu, kusan zan iya cewa iyakar ƙarshen tattaunawar mu kenan da Malam Muntari Alasan, wanda ya taso tun daga jihar Kano ya shigo nan shirin Madubin Afirka, domin shi ma ya ba mu irin labarin matsalar da ya fuskanta ta kusan watanni 7 har da kwanaki a hannun waɗannan mutane a cikin jeji. Fatan al'umma za mu ci gaba da kulawa, sannan kuma muna roƙon Allah ya ƙara tsarewa, ya ƙara kiyayewa. Malamin Tarika, yi sallama da masu kallo.
To jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kusan nima a nan Halimata Abdullahi nake cewa sai kuma mu tara wani makon domin jin yanda za mu ƙara shigowa da kuma wani baƙo ne ko kuma baƙuwa ce. Kana kuma kada a manta shafin nan namu na YouTube, a je a yi subscribe, sannan kuma a danna like, sannan kuma a danna wannan 'yar ƙararrawa ta gefe guda domin sanin an ɗora sabon shiri. Sannan kada a manta tashar nan ta Dalla Dalla TV tana nuna wannan shiri da misalin dukkanin ƙarfe 8 na dare. Sannan kuma wannan shiri na sauka a dukkanin shafukanmu na sada zumunta da ƙarfe 7 na dare a dai ranar Asabar ɗin. A ci gaba da haƙuri da mu. Allah ya ba mu alkhairi.